Wato idan da al'ummanmu za su gane muhimmancin waƙful ahali, ka yi waƙafi don haɓaka familinka, to in kowa ya yi da mun huta da matsalolin da muke da su gaba ɗaya. Shine ka ɗauki dukiya ka sa ta, ka yi waƙafi. Maimakon yanzu misali kullum kana harɗe a ƙofar gidanka, kana jiran da wannan da farar kujera, kana jiran wannan ya tsuguna ya ce, "Baffa, wane taimaka min da kaza, wane taimaka min da kaza." In akwai ka yi, in babu ka ce ya dawo gobe. Ka yi tsari. Akwai wanda na sani mai ƙaramin ƙarfi ne. Lokacin da ya ɗan samu wasu 'yan kuɗaɗe, abin da ya san nan gaba 'ya'yansa, an ba shi appointment ne, aka ɗan ba shi SA. Ya ce min wallahi ko magi bai ƙara ba a miyan gidansa, saboda ya san zai wuce. Kuɗin ya sa su a wani account dedicated, ya gina ɗan wani gida wanda yake ba da haya. Ya ce wannan ya yi dedicating kuɗin ne a matsayin da shi zai ɗau nauyin karatun 'ya'yansa. To ka yi wannan, ko ba haka ba? Ka yi waƙafi saboda wannan, ka ware wani abun da yake kawo kuɗi, ka ce 'ya'yanka kakaf. In ya fi ƙarfin 'ya'yanka, sai ka haɗa da 'ya'yan 'yan uwanka. Summa alladhina yalunahum, ko summa alladhina yalunahum, ka yi ta faɗaɗawa. Kuma ka yi hikimar da wato investment ɗin zai dinga expanding. In yanzu kana samu sosai, to kar ka kashe duka. Hasali ma in kana da samu, duk da cewa ka yi investing ɗin, lokacin biyan school fees zo, kana da kuɗi, ka biya wannan kuɗin, a ci gaba da tara shi a yi investing don ya haɓaka, saboda gaba ka huta. To saboda mu waƙafi, wato yana so, tsarin waƙafi yana so ya sa mana hangen nesa ne gaba ɗayansa, hangen nesa a tattalin arziki. Sai sau nawa kana ganin mutane za a ce maka wannan da mai kuɗi ne, amma yanzu bai da kuɗi. Na san mutumin da ya gina makaranta ba ɗaya ba, ba biyu ba, ya ɗau nauyin abubuwan alkhairi da yawa, amma sai da ya zo yaransa ana koransu a makaranta, bai biya su kuɗin makarantansu ba, saboda tattalin arziki ya ja baya. Idan da ya irin wannan ya samu shawarar ya yi waƙafi dedicated abu ga wancan, wataƙila za a samu sauƙi a wannan babin. Da haka akwai waƙafu dhurri wanda za ka yi don tallafawa iyalinka, kuma ba sai a karatu ba. Ka yi waƙafi ɗaya ka ce na ilimi, ka yi wani wataƙila ka ce na kaza. In yana da ƙarfi, yana da faɗi, ka ce na ilimi da lafiya. Ka duba abubuwan da suka fi cin kuɗi, sai ka musu waƙafi, ka rufe wannan chapter, sai kuma ka duba wani.